أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa maza waɗanda suke fama da matsala ta ƙarancin ruwa da saurin kawowa, ma'ana waɗanda suke fama da ƙarancin ruwan maniyyi ko tsinkewar maniyyi, ko kuma waɗanda suke fama da matsala ta saurin kawowa, to wannan fa'ida tasu ce, sai a jarabta ta, za a samu waraka bi'iznillahi ta'ala. Abubuwan da kake buƙata domin haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shi ne aya, amma aya ɗin irin waɗannan manya-manya, ana ce da su tiger nut a Turanci. Za ka nemo wannan aya irin manya-manyan nan, sai ka jiƙa ta, yawwa, za ka jiƙa ta kamar kwana ɗaya haka. In ta jiƙu, za ka ɗebi kamar rabin kofi. In aka samu ta kamar rabin kofi, sai ka haɗa da ruwa ƙaramin kofi haka, sai a zuba a blender, sai a markaɗe ta. Bayan an markaɗe, sai a sa rariya, sai a tace ruwan a kofi daban. Sannan za a kawo madara ta ruwa, Peak Milk haka ko Luna ko makamantansu, za a zuba rabin gwangwani a ciki. Sannan a juya, za ka sha wannan haɗi minti 30 kafin ka kusanci iyali. Za a yi wannan haɗi kullum da daddare ne kafin a kusanci iyali har tsawon sati 3. To insha Allahu, in dai matsalanka rashin ruwa ne ko kuma saurin kawowa, ka daure ka yi amfani da wannan haɗi, za ka samu waraka bi'iznillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta ku yi like idan kun amfana, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group, akwai link a description, za su iya dubawa domin shiga wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.